A riƙe harshe. Ka daina rubutu a Facebook kana zagin uban kowa. Ka daina fitowa a TikTok kana rasar kunya. Na rantse da Allah akwai abin tsoro. Bari in ba ku misali. Yanzu akwai makaɗa da yawa sun mutu ko? Akwai makaɗa da yawa sun mutu. Ba sa wannan duniyar. Kiɗansu yana duniya ko baya nan? Yana nan. Yanzu haka sai a nuna wani mutum a TV yana kiɗa, yana shan sigari ko yana shan giya, amma kuma yana lahira. Sai an gama sai a ce marigayi ne. Irin wannan tarihin kake son ka bari a kanka? Ka yi magana mana. Wannan tarihin kake son ka bar ma kanka? Wa ya sa ka zo ka yi TikTok kana rawa da 'yar mutane? Shi za ka bari fa? Na rantse da Allah in tsufan ka yazo za a nuna maka. Kuma in ka je lahira, wa kullu insanin alzamnahu da'irahu fi unuqi. Kowane mutum da ka sani mun sa masa kaset a wuyansa. Yanzu haka Allah yana recording, banda wannan recording din. Duk abin da muke faɗi Allah yana recording. Shi yasa yanzu zaka ga wani a duniya yana karatun Alƙur'ani ya toshe kunnuwansa, kuma yana lahira. Ka dubi irin su Khalilul Khusari, ka dubi irin Aliyu Jabir in an sa bidiyonsa, ka dubi irin su Mashawi. Kai yanzu zaka ga waɗannan mutanen suna rera Alƙur'ani, kai musu zaton banza. To kuma zaka iya daidaita shi da wanda ya mutu yana rungumar mata, yana shan giya, yana waƙa? Zaka iya haɗa su zama ɗaya? Yanzu wannan tarihin kake son ka bar ma kanka? Irin wannan tarihin matashi yake so ya bari? Ya fito yana nuna azzakarin shi wai TikTok yana rawa, ana nuna shi. Kaga 'yar musulmi ta fito tana jijjiga jikinta. Yanzu wannan shine ƙarshen ki. Zaki tsufa fa, wataƙila ki tsufa ba idanu, wallahi komai Allah zai iya yi. Wataƙila ki tsufa ba ki da ƙafa, wataƙila wannan abin da kike kaɗawa Allah cusa mishi kansa. Duk Allah zai iya yi, na rantse da Allah. Ko Allah ba zai iya ba? Kuma shine za a zo ana nuna ki bayan kin tsufa da irin wannan tarihin. Kai, duk wanda bai kiyaye kansa ya gina ma kansa gaba ba, na rantse da Allah sai yayi nadama. Wallahi duk wanda bai kiyaye ma kansa ba zai yi nadama. Ka nema ma kanka daraja, ka nema ma 'ya'yanka daraja, ka nema ma iyayenka mutunci, ka nema ma 'ya'yanka mutunci. Amma yanzu ka zo wai TikTok, ka samu wani abu wai TikTok. Kai ka san abin da ya sa masu ga kago wannan TikTok din?